أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Mu Leƙa Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban baƙonmu da yake mana bahasi a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam dama halarta. Akan wakala, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka saba, insha Allah kafin mu shiga cikin shirin za mu je hutu mu dawo. Muna fatan a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, kasantuwar karatuttukan da suka gabata kuma na karatu ne akan bid'o'i da aka ƙirƙira ko kuma sunnonin manzon Allah da aka taka, musamman lokacin halifancin Usman. To hakan ko yana da alaƙa da abin da ya sa har aka yi wannan kisan gilla ga shi Usman? Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam Mustapha, babu shakka, babu kokwanto, wani abu ne da zai iya zuwa a kwakwalwar wala Allah ma'abuci bincike da bin diddigin al'amurra, cewa a bisa misalsalan da muka buga, kamar yadda na yi ishara da nuni da cewa tilkal amsal nadribu halin nas, ko kuma leƙawa muke yi, ba wai muna so duk wani abu da yake da alaƙa da sunnonin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kowane irin dalili yasa aka tashi a kansu ba, waɗanda Imam Ali alaihi salam a lokacin halifancin shi ya dawo ya sake rayawa. A bisa la'akari da mun takaitu ne da abubuwan da sunnonin da aka canza saboda kowane irin dalili ne a lokacin Khalifa Usman, ba mu kawo kafin Khalifa Usman akwai wani abu da ya auku ko ba wanda ya auku ba. Kamar yadda na faɗi, misali ne muke buga, waɗannan ya isa ya zama misali da shaidar cewa Imam Ali alaihi salam a lokacin kalifancin shi akwai sunnonin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya zama an daina aiki da su ko an ƙara su ko an canza su, wanda Imam Ali alaihi salam ya zo ya raya. Illa kawai tambayar da za ta iya zuwa a ƙwaƙwalwa kuma ma'abuta bincike tana zo musu a ƙwaƙwalwa shine cewa akwai alaƙa tsakanin, shin ko akwai alaƙa a matsayin tambaya tsakanin kashe Khalifa Usman da aka yi da kuma waɗannan sunnonin da kowane irin dalili ne yasa Khalifa Usman ya zama bai tafi a kansu ba? Wannan wata tambaya ce da take zuwa a ƙwaƙwalwa, musamman ma da ya zama Khalifa Usman kaga ba ya yi mutuwa ta kan gado ba ne, daga baya aka zaɓi Imam Ali alaihi salam ya zama khalifa. Bala al'ummar musulmi ne in sa ta'abir ko sahabbai da 'ya'yan sahabbai, kamar yadda wani malamin sunna yake faɗa, su ne suka zo suka kashe Khalifa Usman. So tambaya, akwai alaƙa tsakanin waɗannan canza sunnonin da ya zama cewa Khalifa Abubakar ba aka ya tafi ba, Khalifa Umar ba akai ya tafi ba, uwa uba Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ba haka ya zo ba? Kuma musamman muka yi la'akari, la akalla misalsalan da muka buga ga baki ɗaya suna da alaƙa da menene? Ibada.
Ba suna da alaƙa da wani abu bane na gudanarwa ba, balantana a ce kila yanayin gudanarwa ne ko wani abu da ya kama da wannan.
Wanda yake na gudanarwa.
Lalla wani abu ne da yana da alaƙa da ibada.
Ibada ne, na'am.
So akwai alaƙa tsakanin kisan da aka yi ma Khalifa Usman da waɗannan sunnonin ko babu? Malam Mustapha, a iya bincike na zan iya cewa na tarar da ra'ayoyi guda uku. Ra'ayi na farko, musamman malaman da suka yi a taujihi da nema ma Khalifa Usman mafita akan waɗancan sunnonin da muka buga misali, tare da sun yarda cewa lalle sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne, amma wata maslaha ce da wani dalili ne yasa Khalifa Usman ya zama cewa ya ga akwai buƙatar ya canza. Amma tare da haka mun san cewa canjin da ya kawo ba shine sunna alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ba. Waɗannan malaman kamar suna mu'amala da ƙadiyya ɗin cewa ba wani alaƙa tsakanin kisan Khalifa Usman da kuma waɗannan sunnonin da aka canza.
da kuma wannan sunnonin da aka
Wannan sukan yi mu'amala da su haka ba tare da kuma sun zurfafa ba. Mafi yawan su ma ba sa fitowa su yi magana, sai dai kawai su nuna cewa kisan da aka yi mishi wani abu ne da ba wani dalili a kai. In ma akwai dalili, dalili ne da bai kai a yi wannan kisa ɗin ba. Kashi na biyu suka yi ishara da nuni da cewa akwai bai da alaƙa da wannan, amma ba kuma yadda kashi na farko suka tafi ba, suka yi shiru ba tare da sun yi ishara da nuni ba. La, su sun tafi akan cewa Khalifa Usman a lokacin gudanarwar shi ya 'yan dangi da 'yan uwan shi sun ya zama cewa ya janyo su kuma ya buɗa musu hanyoyin da za su samu arziki. Suka ce wannan janyo dangin nashi da ya yi da kuma nema musu hanyoyin samun arziki shine abin da ya tunzura mutane suka ga cewa bari su kashe shi. Ra'ayi na uku, Malam Mustapha, yake cewa kalla, ita ƙadiyya ɗin kisan Khalifa Usman, malaman nan ba su zo suka yi mana bahasi na Allah da Annabi ba. Sun tafi na farko sun kau da kai ya zuwa gare ta, balma za su iya cewa waɗanda suka yi kisa ɗin tsinannu ne, 'yan wuta ne, Allah bai gafarta musu ba, wa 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 ila akilil qa'ima. Amma ba tare da sun zo sun bi ƙadiyar a bisa duniyar karatu ba, in sahhat ta'bir, ya yi kama da a ce sun yi bahasin ne a atifi, a bisa atifa da tasgar cewa wannan kalifan al'ummar musulmi ne, kalifa na uku, saboda haka waɗanda suka kashe shi kaza kaza wa wa wa. In sahhat ta'bir, kawai sun kalli abin sama sama sun wuce.
Na'am, sai zama sun rinjayar da ɓangaren da su suka fi so.
Suke so ya zama haka ya auku. Kashi na biyu suka ce waɗannan sun kalli ƙadiyya ɗin a bisa la'akari da abin da aka rubuta musu a tarihi, amma ba su yi makadiyar kallo na Allah da Annabi ba. Waɗannan malaman da'awar da suka yi shine wannan, suka ce lalle akwai buƙatar mu zo mu kalli ƙadiyya ɗin a bisa ma'aunai na ilimi. Suka ce wannan bahasin da suka tada bahasi ne sabo, so ba laifi ya zama sun bijiro da shi a duniyar karatu, malamai su jinjina ra'ayin, su jinjina dalilan, su ga cewa wannan ra'ayin zai iya samun dalilai, za su iya tabbatar da shi ko ba za su iya tabbatar da shi ba.
su ji
Wannan ra'ayin na uku yake cewa kashe Khalifa Usman yana da alaƙa da waɗannan sunnonin na Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam da aka canza. Saboda haka yan uwa masu kallon mu, a wannan bahasi ɗin zan bijiro da abin da su waɗannan malaman a ra'ayi na uku da suka faɗa. Na san babu shakka babu kokonto a gurin masu kallon mu zai zama mafi yawa sabo ne, amma ni a nan ba ina cewa wai abin da waɗannan malaman suka faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne. Lani yanzu zan aji ma ɗalibai da malaman da suke kallo na su je su buɗe ƙadiyya ɗin, musamman ma su yi bincike na Allah da Annabi na ilimi, ba bincike na atifa ba.
su je su yi mata bincike na ilimi.
Musamman ma masu ihu da kuwa, in aka yi magana za su ce 'yan Shi'a suna maganar An kashe Imam Husaini alaihi salam, amma ba sa magana an kashe Khalifa Usman.
Usman, na'am.
Alhali Khalifa Usman an kashe shi mazlumi kamar yadda aka kashe Imam Husaini mazlumi.
Na'am.
Wannan kaga ya kamata su zo su buɗe bahasi din. Wala Allah kaga suna ƙoƙari ne su ce ma mutane, kun san me yasa suke yin wancan? Saboda ba su damu da Khalifa Usman ba ne. So wala Allah kuma da yan Shi'a sun zo sun buɗe bahasin, za a zo a ce kuma za su tada zaune tsaye ko suna zagin sahabbai.
Na'am. To kuma za a ce za su tada zaune tsaye. Na'am.
In aka shedanu daga cikinsu sukan ce 'yan Shi'a sun ce daga cikin abin da yake nuna cewa Yazidu shi ya kashe Imam Husaini alaihi salam shine bai yi ma waɗanda suka kashe Imam Husaini alaihi salam hukunci ba, bai tsaida musu da haddi ba.
Salam. Salam. Na'am.
Suka ce so idan haka ne, me yasa Imam Ali alaihi salam bai tsaida ma waɗanda suka kashe Khalifa Usman haddi ba?
Salam. Usman hukunci.
Wanda kaga suna so su yi ta nuna ma mutane cewa kadiyar Imam Hussein alaihi salam da kadiyar Khalifa Usman abu ɗaya ne.
Na'am. Salam. Da Usman abu ɗaya ne. Na'am.
So dole in ka yarda da wancan, ka yarda da wannan, baka yarda da wancan ba, kar ka yarda da wannan.
Za ka yadda da wannan. Baka na'am.
Alhali ya kamata su zo su baje kadiyar a teburin bahasi, su tabbatar da cewa menene ya faru, al'umma da kansu su fahimci cewa abu ɗaya ne, sannan su bijiro da wannan tambayar.
Na'am. A faɗi menene ya faru. Na'am. Na'am.
Amma sai suka yi gini akan cewa abu ɗaya ne, suka bijira mai shi ya iskali ba tare da sun zo sun tabbatar da cewa kadiyar asali ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne.
Na'am. Na'am.
Wanda ƙa'ida ta karatu shine su zo su tabbatar.
Na'am.
Sabbit al'arsh summa qush.
Sun mankush alai.
So yan uwa masu kallon mu, a nan ina so in bayyana ra'ayi na uku da kuma dalilansu, masu kallon mu su ji.
Na'am.
Amma ni ba ina tabbatarwa ba ne, saboda haka kada wani ya zo ya ce Judi ya ce kaza. Lala, ba Judi ya ce ba.
Na'am.
Judi yana naƙaltowa ne.
Naƙaltowa yayi. Na'am.
Waɗannan masu ra'ayi na uku suka ce tashin farko, mu ba muna so mu ce wai waɗanda suka kashe Khalifa Usman daidai suka yi ko ba daidai ba. Mu wannan duk bai dame mu ba.
Na'am.
Kawai muna so mu gane me dalilin da yasa suka yi wannan aiki.
Na'am.
Hanyar da za mu iya gano dalilai shine su mu koma ma tarihi kafin aukuwar kisa ɗin ya auku, waɗanne zantuka ne aka bijiro da su.
Sosai. Sosai. Na'am.
Sannan mu zo mu kalli waɗanda suka yi aikin da wani dalili suka dogara.
Sosan gaske.
Sawa'un waɗanda suka yi aikin da gaske bainahum wa bain Allah da wannan dalilin suka dogara ko ba da shi ba, mu muhim. Na farko mu kalli waƙi cewa a daidai wannan lokacin me ake tattaunawa kafin kisan ya auku. Sannan waɗanda suka yi kisa ɗin me suka faɗa.
Na'am.
Wannan zai iya ba mu damar mu kimanta cewa da wani dalili su suka dogara a gurin yin wannan.
Sai a fahimci na'am su suka yi wannan aiki na sosan gaske.
Saboda bayan da za a yi khalifa yana akan kujerar mulki, khalifan al'ummar musulmi, suna kallon shi a matsayin khalifan manzon Allah, sannan su zo rana tsaka su kashe shi ba tare da wani dalili ba.
Na'am. Na'am. Kuma waɗanda suka yi kisan sahabbai ne da ɗiyansu.
Mutabai ne da 'ya'yansu. Saboda haka dole suna da wani dalili da suka dogara, ko da kuwa mu a mahangar mu muna ganin dalilin ba daidai ba ne.
Na'am. Sosai.
Menene wannan dalili din?
Na'am.
Idan muka yi la'akari da ra'ayi na biyu, ra'ayi na biyu yana cewa la, ba irin yadda ra'ayi na farko ba ne yana nuna kadiyar ba wani matsala, wani abu ne kawai a wuce. Lala, ba haka ba ne, akwai dalili.
Mhm.
Amma dalilin shine waɗannan magabatan namu suna zargin Khalifa Usman da cewa ya kawo 'yan uwan shi ya ɗora su akan dukiyar al'ummar musulmi, an samu wadata.
Mhm. Na'am.
Wannan kaga muka yi la'akari da ra'ayi na biyu, kuma mafi yawan malamai da suka ba wannan kadiyar mahimmanci, za ka ga cewa akan wannan ra'ayi na biyu suke ishara.
Mhm. Na'am. Na'am.
Wannan yasa a ra'ayi na uku suna cewa duka malaman nan sun yi ittifaki da cewa wani abu ne ya auku a lokacin Khalifa Usman wanda al'ummar musulmi suna ganin ba haka ya kamata a yi ba a mahangarsu, sawa'un mahangarsu daidai ce ko ba daidai ba ce mu muhim, a mahangarsu suna ganin ba haka ya kamata a yi ba.
Na'am. Ba haka ya kamata a yi ba. Mhm. Na'am. Sosai.
Suka ce illa kawai in muka zo muka kalle littattafan tarihi, wannan ra'ayin na biyu alhaku wal insafu, dalilan tarihi ba sa taimakon shi.
Mhm.
A ce wai waɗannan sahabban saboda Khalifa Usman ya ɗauko 'yan uwan shi ya ba su, ya ɗora su a tattalin arzikin al'umman musulmi, sun samu dukiya, akan wannan yasa waɗannan sahabban da 'ya'yan sahabban suka tashi suka gabari suka kashe shi.
Mhm. Maƙamai. Mhm.
Suka ce wannan mu ba mu ce wai haka bai auku ba a tarihi, tunda malaman tarihi sun rubuta, amma wannan bai isa ya zama dalili ba.
Na'am. Sun faɗi sosai.
Me yasa?
Mhm.
Suka ce saboda lokacin Khalifa Usman Ai ba iya 'yan uwan shi ba ne suka samu kuɗi ba.
Sosai.
Balantana a zo a fara zargin cewa ya ɗora su ko bai ɗora su ba, kowa da kowa ya samu kuɗi. Masoyi da maki, ɗan adawa da mai goyon baya. So idan kowa da kowa an buɗa mishi hanyar samun kuɗi, me yasa za a zo a kashe shi da sunan cewa 'yan uwan shi ya buɗa musu hanyar samun kuɗi? Saboda haka suka ce ra'ayi na biyu, insafi yana da alamar tambaya. Wannan yasa muna da buƙatar mu samu dalilin da yasa suka yi wannan aiki. Daga cikin dalilai sun kawo dalilai masu yawa, amma daga cikin dalilai za a haska muna wannan ibara ɗin. Wannan malamin yake cewa kathural malu fi zamanin Uthmana hatta bi'at jariyatun bi wazniha. Za a taimaka a haska muna wannan ibara ɗin. Yace kathural malu fi zamanin Uthmana hatta bi'at jariyatun bi wazniha wa farasin bi 100,000 dirhamin wa nakhala bi 1000 dirhamin. Wannan malamin tarihin yana ba mu labarin ya lokacin Khalifa Usman ya kasance. Yake cewa daga cikin abin da ya auku a lokacin Khalifa Usman, akwai dukiya ta yawaita, arziki ya shiga hannun mutane. Hatta bi'at jariyatun bi wazaniha. In an zo sayan bauya, ya ake yi mata? Za a yi mata kuɗi ne irin yadda ake yi da za a ɗora ta ne akan mizani, daidai nauyinta, Daidai kuɗinta.
Kamar farin, daidai kuɗinta. Wannan aka makalla dalili ne, akwai abin.
Akwai kuɗi.
Sosan gaske.
Ya ce wa farasun bi mi'ati alfi dirhamin. Shi kuma doki a wannan lokacin akan siye shi da dirhami 100,000. Nakhala, ita dabiniya, akan siye ta da dirhami nawa? 1000. Saboda haka mutanen da suke rayuwa a wannan lokacin, a ce wai sun kashe shugaba saboda ya ɗora 'yan uwan shi akan hanyar samun kuɗi, suka ce wani abu ne da hankali baya karɓar shi. Saboda haka dole akwai wani dalili wanda yasa suka yi wannan aikin. Wa illa da mujarradin wannan wani abu ne da a ce mutane suna cikin wahala ne, ba wanda ya samu sai Dangin shi.
ya zamanto ba wanda ya samu kawai sai dangin shi. To nan ne magana yake.
Kaga wannan Mazana za su zo su ce ya kwashe dukiya ya ba dangin shi. Amma littattafan tarihin da suke hannunmu suna nuna ba haka ba ne. Wannan malaman daga wannan yasa malaman suka tattara dalilan, musamman ma sun tattara mutanen da suna jagaba gurin a kashe Khalifa Usman a muhallin shi sun kawo. A wannan lokacin suna samun kuɗi, kuma kuɗi ba na wasa ba. Wanda yake nuna bayan da za a yi da mujarradin cewa 'yan uwan shi an ɗora su akan karagar mulki suna samun kuɗi, wai ya zama wannan dalilin ne yasa su suka yi wannan aiki.
Shi yasa ake
Wannan wani malami ne yake faɗin wannan magana. Ku haska mana sunan littafin Al-Isti'ab fi Ma'rifatil Ashab, marubucin littafin Abu Umar ne, Yusuf Ibn Abdul Barri, wafatinsa shekara ta 463, ta hakikin Ali Muhammad ne, bugun Darul Jil Beirut ne, ɗaba a ta farko shekara ta 1412, wanda dai da 1992 miladiya kenan. Littafin yana da juzu'i 4, juzu'i na uku, shafi na 1041. Saboda haka suka ce lalle wannan ba zai zama dalili ma'akuli ba. Suka ce abu na biyu da yasa ba za mu karɓi wannan ra'ayin ba, malaman tarihi akwai waɗanda sun ƙi su gaya mana haƙiƙanin menene ya auku.
Me ya Faru? Na'am.
Kuma su da kansu a bayanansu sun yi ishara da nuni akwai wasu dalilai da suka sa aka yi wannan aikin wanda Su ba za su iya faɗin su ba.
wanda ba waɗannan ba.
Suka ce suka buga misalsalai. Malami na farko, mu ce Imam Tabari, haska mana wannan ibara, yace dhikrul khabari an qatlihi wa kayfa qutila. قد ذكرنا كثيرا من الأسباب التي ذكر قاتلوه أنه جعلوها ذريعة إلى قتله. فأعرضنا عن ذكر كثير منها لعلل دعت إلى الإعراض عنها.
Anha, na'am.
Imam Tabari yake cewa ya buɗe fasali ne, ko mu ce babi, wanda zai ambaci yanda aka kashe Khalifa Usman. Zai bayani akan kisan Khalifa Usman da kuma yanda aka yi kisa ɗin. A tashin farko yake cewa hakika mun faɗi sababba masu yawa waɗanda suka yi kisa ɗin suka sanya su a matsayin dalilin su na yin kisa. Imamu Tabari dukan dalilan suka kawo?
La.
Ya ce a Ya ce fa'aradna an zikiri kathirin minha, mafi yawa dalilan da ya waɗanda suka yi aikin suka dogara da su gurin yin aikin, ya ce mun kau da kai daga gare su, mun ki faɗa.
Aka dogara da su.
Me yasa?
Na'am.
Saboda suna da rauni. Ya ce la'ilalin da'at ila al-i'rad anha, wasu dalilai ne suka wajab suka ja mu cewa lalle ba buƙatar mu gaya ma al'ummar musulmi waɗannan.
Watan sai an faɗe su. Na'am, kafa amma shajara.
Dalilan masu yawa ne kuka ki faɗa.
Na'am.
Imamu Tabari ya ce dalilai ne masu yawa da muka kau da kai.
Ya Allah.
Waɗannan malaman suka ce wannan yana ishara da nuni da cewa tabbas akwai wasu dalilai da Imamu Tabari ya san su amma baya so ya faɗa.
Na'am. Eh.
Saboda haka da ta'birinsu suka ce ya kiyaye, bari ya kawo waɗanda la aƙalla in ya faɗa
Mhm.
ba wasu abubuwa ba ne da suna da nauyi da za a kasa tahammuli da ɗaukar su ba.
Na'am. Na'am, shi yana kallon cewa akwai abubuwan da bai kamata a faɗa ma al'umma ba.
Akwai cewa bai kamata a faɗa ba.
Na'am.
Wannan yasa Imamu Tabari ya ce akwai dalilai, kuma kaga a nan ya gaya ma mai karatu, ka sani ni fa ba duk abin da na faɗi a nan ba shi kenan abin da ya auku ba. La, ka sani waɗanda suka yi wannan aikin suna da dalilai masu yawa da suka dogara da su, amma ni ban zan kawo su ba.
Na'am.
Me yasa ya ce wasu dalilai ne bainahu wa bain Allah, da shi kaɗai ya sani sai Allahu suka sa shi yake faɗa.
Na'am.
Wani malami ne mun faɗi Imamu Tabari a littafin shi Tarihu Tabari, Muhammad Askan muna sunan littafin Muhammad Ibn Jarir at-Tabari ne Abu Jafar.
Mhm.
Littafin da muka yi amfani da shi bugun Darul Kutub al-Almiya Beirut ne, bugu na farko shekara ta 1407. Littafin yana da juz'i 5, juz'i na biyu, shafi na 661.
Na'am.
Malam Mustapha, kamar yadda na faɗa, ni ba wai ina so in ce da abin da malaman nan suka faɗa haka ne ko ba haka ba ne, la la la.
Akan wakalla.
Na bijiro da shi ne malamai da ɗalibai su zo su yi mai bahasi na Allah da Annabi.
Su je su bincike. Na'am. Mhm.
Kuma muna maraba da duk wani da yake da ishkali akan wani abu da suka faɗa a nan, amma kawai ne abin da nake so masu kallo in sun tashi su ce Judi ya nakalto, kar su ce Judi ya ce.
Na'am, ba juri ya ce ba.
Yawa, ni ina nakaltuwa ne sun ce naqilul kufur.
Na'am. Na laisa bi kafir. Na'am.
Wannan malami na farko suka ce muka kalli malaman, ba fa Imamu Tabari ne kawai a malaman tarihin nan ya zo ya gaya muna akwai abubuwa da yawa da suka auku a nan gurin da ya ƙi faɗa ba.
Mhm. Yake da irin wani. Mhm.
Suka ce a matsayin misali, a haska mana wannan ibara ɗin, suka ce wannan malamin yake cewa zikiru maqtali Uthman, ce qad zakarna sababa masirin nasi ila qatl Uthman wa qad tarakna kathiran min al-asbab allati ja'alaha an-nasu dhari'atan ila qatlihi li'alalin da'at ila dhalika.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan malamin yake cewa mun faɗi dalilin da ya sa mutane suka kama hanya zuwa kashe Khalifa Usman. Kaga cewa suke menene annasu mutane, amma waɗannan waɗanne mutane ne?
Na'am. Eh, ba dole. Ba mutane ba ne adi.
Mutane ne adi.
Waɗansu mutane ne wanda suke
Idan wasu mutane ne wajen musulunci, duk sahabban nan suna aikin mi, har wasu da ba musulmai ba suka tsallako suka kashe khalifan musulmai, duk cikar sahabban nan, manya-manyan sahabban nan suna nan, waɗannan 'ya'yan da aka haifa na musulunci waɗanda ake cewa za mu iya ce musu karramallahu wajahu, duk suna ina?
sosai. Wasabiquna al-awwaluna. Na'am. Karama Allah wajhahu. Na'am.
Aka zo aka yi wannan aikin aka ƙare aka tafi.
Na'am. Na'am.
Ya ce allati ja'alaha nasu, wannan su kansu tun daga cewa nasu mutane, kaga wannan su wane ne?
Mhm. Na'am. Ya kamata da a ce ba manyan mutane ba ne da an ambaci sunansu.
Ya ce akwai abubuwa da yawa da mutane suka ɗauka a matsayin dalili na wannan kisan da muka ɓoye, muka ƙi faɗa ma mutane.
Mhm. Na'am. Mhm.
Me yasa muka ƙi rubuta ma masu karatunmu, mu bar ma mutanen da za su zo bayan mu gado? Suka ce la'alalin da ila zalika.
To fa.
Wasu dalilai ne. Waɗannan waɗanne irin dalilai ne? Imamu Tabari ya ce wasu dalilai ne.
Na'am.
Wannan malamin shi ma ya ce mana wasu dalilai ne.
Shi ma ya ce waɗansu dalilai ne. Na'am.
Allahu alim, wala Allah zai iya yiwa dalilan da yasa Tabari bai faɗa ba su ne dalilan da yasa wannan malamin bai faɗa ba.
Shi ma wannan bai faɗin ba. Na'am.
Wannan malami na biyu wani malami ne? Wala Allah wani ya tsammanin malamin shi a ne lala ko haska mana. Alkamilu fi tarikh, ta'alif ɗin Abul Hasan Ali ibn Abil Mukarram ne, a bugun da Darul Kutub al-Almiya Beirut ne shekara ta 1415, bugu na biyu ta hakikin Abdullahi al-Qadi ne, juz'i na 3 shafi na 58.
Mhm. Mhm. Na'am.
Waɗannan malaman suka ce A bisa la'akari da cewa dalilai na tarihi suna tabbatar da al'umma ba wai talauci suke ciki ba. Sannan waɗannan malaman suka gaya mana akwai dalilai, tare da cewa su ma waɗannan malaman sun yi ishara da cewa mutane suna zargin shi da cewa ya ɗora 'yan uwan shi akan dukiyar al'ummar musulmi.
Na'am. Na'am. Dukiyar. Na'am.
Wannan yana nuna dalilan da suka ƙi faɗa sun fi wannan dalilin da suka faɗi.
Mhm. Sosai.
Wa illan ya zama dalilai ne da suna ƙasan wannan, me yasa za su kawo babban dalili su aje wancan?
Da a faɗi wanda ya fi. Mhm.
Suka ce wannan a bisa ƙa'ida ta wannan dalilan da suka ƙi gaya mana dalilan da yasa suka ƙi faɗa, wannan yana nuna akwai wasu dalilai da waɗanda suka yi kisan suka dogara da shi wanda ya wuce wanda suke ambata muna.
Tabbas haka ne. Na'am. Mhm.
Sannan ba wai suna nuna mana dalili ƙwaya ɗaya biyu ba ne, lala, suna nuna mana dalilai ne masu yawa.
Na'am. Dalilai ne. Mhm.
Me yasa ba za ku gaya mana waɗannan dalilan ba?
Na'am.
Waɗannan malaman suka ci gaba da cewa wannan ƙarina ce da dalili ne mai nuna cewa lalle akwai wani abu da ya auku wanda malaman nan ba sa so su gaya ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa.
Na'am. Su faɗi sosai. Mhm.
Wannan kaga a bisa ɗabi'ar wanda ya san yadda ake bincike, wannan zai ƙara musu ƙarfin gwiwa a gurin bincike su ga menene dalili, musamman waɗanda suka yi karatu kowane iri ne, waɗanda suka saba bincike.
Na'am. Dole su bincika su ga menene sosan gaske.
Ni ba ina magana masu ihu da kuwa ba da aikinsu kawai su ce babu kufurin shirkun balala, ni ina magana ma'abuta bincike.
Sosai. Na'am.
Duk wanda ya saba bincike lokacin da ya zo ya kai ga tambaya ta farko cewa ana cewa kaza, sai yasa ya tarar da cewa ai kowa yana da kuɗi, zai fara tunanin wala wannan fa ba dalili ba ne fa.
Ya kai irin wannan nukuta. Na'am. Mhm. To ya aka yi haka?
Ya zo ya ga malamai suna cewa akwai dalilai mun ƙi faɗa. Wannan yana nuna waɗannan dalilan akwai tsammani cewa waɗannan dalilan da suka ƙi faɗa su ne abin da suka taimaka wurin wannan kisa ɗin.
Mhm. Na'am. Sosan gaske.
Wannan ya sa malaman nan suka zo suka ce bari mu zo mu kalli me ya auku ne, mu kalli yanayin da abin ya auku, menene mutane suke cece ku ce a kan shi akan Khalifa Usman.
Sosai. Mhm. A kai shi. Na'am.
Fahimtar mu da wannan zai iya taimaka muna gurin gano dalili na abin da ya sa su waɗannan mutanen suka yi kisa.
Zai ba da dama. Na'am. Mhm. Na'am.
Sawa'un kisan su daidai ne ko ba daidai ba ne, mu muhim kawai mu muna so mu gano da wani dalili suka yi wannan aiki ɗin.
Ko ba daidai ba ne. Na'am. Suka dogara. Na'am.
Suka ce muka zo muka kalli Imamul Muwahhidin Imam Ali alaihi salam.
Alaihi salam. To gashi aka muka lalace mana kamar minti ƙasa ga minti ɗaya lokacin da wanda in muka dawo sai to insha Allah.
La mushkila, za mu iya tafiya hutu, muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya Malam Mustapha.
To masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan shi dai wannan karatu ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda in muka dawo malam zai dora daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Ya ku ɗan uwa nawa, ramin da muke ta tonawa, mu ƙara ƙaimi da dagewa, alamu suna nunawa, a kurkusa za mu cimma ruwa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Dan na ga hakan mu yayi zurfi, dugoginmu akwai kaifi, mun fara tarar da ƙofofi, duk da aski akwai zafi, in an zo goshina da duwa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Alasa ku gane bayani na, mu kafe a hanyar ganufina, mu ƙara riƙe abin ƙauna, alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Da sunanka Allah Hadi nake buɗe waƙar Mahadi, ƙaro salatin da ba adadi bisa manzonka Mahamudi wa alihi duk sharifawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Mahadi mu kan muna son ka muna.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makala, kun so ku karanta mana magana Imam Ali alaihi salam To kuma sai lokaci ya mana halin shi muka je hutu. Bismillah ku.
To Malam Mustapha, muna kawo abin da wani bincike da wasu malamai suka yi suka aje a duniyar karatu, wanda na iya shara da nuni da cewa ni a nan ba wai ina cewa abin da suka faɗi daidai ne ko ba daidai ba ne. Lala, ina kawo abin da suka faɗa ne kuma na aje shi a teburin bahasi. Na ajiyewa malamai da ɗalibai.
Su suke su haƙƙin su ne su je su bincika sosai.
Cewa su yi je su yi bincike kuma su yi naƙadi, su yi gyaran fuska.
Na'am. Na'am.
Kuma duk wani bincike da mutum ya kai ya zuwa gare shi ya taimaka ya ce muna akwai matsala a guri kaza a bincikensu.
Na'am. Na'am.
So kuma duk littattafan da muka karanta tun farkon farawa har ya zuwa yanzu da waɗannan masu binciken suka dogara da su, littattafai ne dai da malaman sunna suka rubuta suka ajiye.
Na'am. Na'am.
So wala kada Allah wala Allah wani ya ce ai 'yan shi'a ne.
Na'am.
Lala, duk waɗannan littattafan na malaman sunna ne, ba na 'yan shi'a ba ne.
Na'am. Na malaman suna sosan gaske.
So kaga malaman sunna ɗin suka rubuta suka ajiye.
Na'am.
Suka ce daga cikin hanyoyin da za su iya kai mu mu gano menene ya auku, akwai buƙatar mu kalli yanayin menene zantukan da suke fitowa bakin mutane a wannan lokaci ɗin.
Na'am. Na'am.
Ku haska mana wannan ibara ɗin, yake cewa zikiru ibtida'i qatli Uthman.
Na'am.
Masu abin nan su taimaka su haska mana wannan ibara ɗin.
Basu.
Yake cewa fashtama'an nasu fakallamu Ali ibn Abi Talib fadakhala ala Uthman faqala lahu الناس ورائي وقد كلموني فيك والله ما أدري ما أقول لك ولا أعرف شيئا تجهله ولا أدلك على أمر لا تعرفه إنك لا تعلم ما أعلم ما سبقناك إلى شيء فنخبرك عنه ولا خلونا بشيء فنبلغك
Na'am. Na'am. Tajhaluhu. Na'am. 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 Anhu. Na'am. Na'am. Na'am.
وما خصصنا بأمر دونك وقد رأيت وصحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم وسمعت منه ونلت سحره.
Na'am. Dunaka. Na'am. Na'am. Sallallahu. Na'am.
Wannan malamin sunna din yake cewa mutane sun taru akan Imam Ali alaihi salam.
Salam.
Kaga yanzu ya buɗe wannan fasalin ne saboda ya gaya muna farkon abin da ya faru kafin a kashe Khalifa Usman.
Yanda al'amari ya kasance. Na'am. Na'am.
Menene ake faɗi a wannan lokacin? Ya ce mutane sun taru suka sa Imam Ali alaihi salam gaba, cewa da sunan ya je ya samu Khalifa Usman ya mishi magana.
Na'am. Ya mishi magana. Na'am.
Imam Ali alaihi salam ya shiga gurin Khalifa Usman. Imam Ali alaihi salam yana gaya mai, ni fa yanzu abin da na zo ina gaya ma abin da mutane suka faɗa ne.
Mutane su. Na'am.
Ya ce mutane suna magana a kanka. Kafin Imam Ali alaihi salam ya faɗa mishi, me Imam Ali alaihi salam yake ce mishi?
Salam. Na'am.
Mutane suna magana fa a kanka. Wallahi ma adari ma aqulu laka, ban san ni me zan gaya maka ba.
Na'am. Tunda tare da mutanen nan kake rayuwa, ta yi ma ka ji.
Me yasa Imam Ali?
Na'am.
Imam Ali duk yana muqaddima. Yace ban san abin da zan gaya maka ba.
Na'am.
Ban san wani abu ba wanda kai baka san shi ba.
Na'am.
A wannan harakokin addini ba wani abu zan zo in gaya ma ba wanda kai baka sani ba.
Na'am.
Tare da kai aka saukar da alƙur'anin nan, tare da kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aikata wannan sunna din.
Na'am. Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Yace ban san wani abu ba wanda baka sani ba, kuma ba zan nuna maka wani abu ba wanda baka san shi ba.
Na'am. Na'am.
Haƙiƙa ka san abin da na sani, sannan ban riga ka daga wani abu ba wanda za a ce gashi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya auku baka lokacin manzon Allah wanda yanzu zan baka labari.
Allahu alaihi wa alihi wasallam.
Lado abin da ya auku ko da baka gurin dai ka ji labarin me ya auku.
Na'am.
Ya ce ba a keɓance mu da wani abu ba saɓanin kai ba.
Na'am.
Haƙiƙa ka ga manzon Allah, ka zauna tare da manzon Allah, ka ji daga manzon Allah, bal ma ka yi aure a gidan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi.
So wannan me zan baka labari?
Na'am. Kaga wannan kenan makwaran kusancin shi ne alaihi salam.
Wannan kaga Imam Ali alaihi salam gabaki ɗaya yana yi mishi muqaddima da shimfiɗa yanda wannan malamin ya faɗa.
Na'am.
Waɗannan malaman suka ce wannan muqaddimar tana nuna Imam Ali alaihi salam yana ɗauke da wani muhimmin al'amari ne da yake so ya gaya ma Khalifa Usman.
Alaihi salam. Na'am.
Wannan malamin sunan yake cewa a ci gaba da maganar shi, ko haska mana gashi nan da jan rubutu, yake cewa ai alam ya Uthman Anna afdala ibadillahi imamun adil hudiya wa hada.
Na'am.
Fa aqama sunnatan ma'luma wa amata bid'atan matruka.
Wa mata bid'atan. Na'am.
Fa wallahi inna kullan labayyinun wa inna sunana laqa'ima laha a'lam wa inna al-bid'a laqa'ima laha a'lam wa inna sharra an-nasi 'inda Allahi imamun ja'irun dalla wa adalla fa amata sunnatan ma'lumatan wa ahya bid'atan matruka.
Na'am. Na'am. Laha alamun. Na'am. Ja'irun wa adall. Na'am. Na'am. Matruka. Na'am.
Wa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul yu'ta yawm al-qiyamah bil Imam al-ja'ir wa laysa ma'ahu nasirun wala adhir fayulqa fi jahannam fayaduru fi jahannama kama taduru ruha.
Allahu alaihi wa alihi. Na'am. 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 Ruha. Na'am.
Wa inni uhadhdhiruka Allah wa satwatihi wa naqamatihi fa inna 'adhabahu shadidun alim.
Na'am. Na'am.
Wa uhadhdhiruka an takuna imama hadhihi al-ummati alladhi yuqtal fayuftahu 'alayha al-qitalu al-qatlu wal-qitalu ila yawm al-qiyamah.
Na'am. Na'am.
Wannan malamin sunan ya ce bayan Imam Ali alaihi salam ya yi mishi muƙaddimar da muka faɗa, sai yake ce mishi a'lam, ka sani ya Usman, ya kai Khalifa Usman, hakika mafifici a bayan Allah shine shugaba adili, shiryayye da kuma aka shirya da shi.
Alaihi salam. Na'am. Na'am.
Shugaba adili wanda ya zo ya zama sila al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam su rayu akan addinin manzon Allah, su shirya da shiryar musulunci.
Suka shirya. Na'am. Sallallahu. Na'am.
Idan ya zama shiryayye ne kuma al'umma sun shirya da shi, fa aqama sunnatan ma'luma, zai zo ya tsayar da sunnar uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam wacce mutane sun santa.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Dama ba wani sabon abu zai zo ya yi balala, wannan sunnar ta uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da mutane suka sani, yanzu ya zo ya tsaye da ita a cikin mutane.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Kaga aikin shugaba da duk wani da zai zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba shine ya kirkira muna wani sabon addini ba, lala, shi aikin shi ya bi addinin nan da manzon Allah ya zo da shi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Zan Allah ya akmaltu lakum dinakum.
Al-yawma akmaltu, addinin kammalalle ne, ba ma da buƙatar yanzu wani ya zo ya yi muna ƙari ko ya muna rage a ciki.
Na'am.
Me ya aikin shi?
Na'am.
Kuma aikin duk mutum, shi yasa duk mutumin da ya zo ya ce na addini, sai muka ga ya zo da wani abu la alqur'ani wala a sunna, kawai wannan abin da ya faɗi ba sunan shi musulunci ba, ba sunan shi addini ba, kowane ne a ɗauki wannan abin a buga shi akan fanko.
Na'am. Sosai. Na'am.
Saboda ba wani abu da yanzu muke buƙata bayan manzon Allah. An kammala muna addini, cikamakin annaba, wai ka zo ka kawo mana sabon al'amari da sunan addini.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Lala, akwai buƙatar duk abin da za ka yi ya zama a alƙur'ani da sunna, kana da dalili.
Ani ne da sunna ne ka same shi. Na'am.
Duk abin da baka da dalili alƙur'ani da sunna, nadribu bihi ardal jidar.
Ardal jidar. Na'am.
Kowa ya faɗa, ku samu bango mai kyau ku buga shi.
Na'am.
Imam Ali ya ce aikin shi ya zama ya shirya, al'umma sun shirya da shi, fa aqama sunnatan ma'luma, wannan sunnar Manzon Allah sananniya, ba wai ya zo da sabuwa ba, ya tsaida ta.
Na'am. Na'am.
Wa amata bid'atan matruka, bid'ar da aka bari ya kashe ta.
Bid'atan. Na'am. Na'am.
Fa wallahi inna kullan la bayyana,
Na'am.
ba wani abu ba ne da za a ce a ɓoye ba, yana da buƙatar mutum ya yi dama da hagu ya ce wallahi ban sani ba.
Wanda yake ɓoye. Na'am. Kafin ya gane shi.
Lala, Imam Ali alaihi salam ya ce komai a bayyane yake.
Na'am.
Sunnoni suna da alamomin da suke tabbatar da su. Ba wani abu ba ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya aikata sunnoni, sunnonin manzon Allah ya tafi ya bari, mun kasa gane me sunna me ba sunna ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Lala, wanda bai gane ba bai bincika ba ne.
Sosai.
Sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a bayyane suke, suna da alamomin gane su.
Alaihi wa alihi.
Ita ma bidi'a a bayyane take, tana da alamomin gane ta.
Na'am.
Wannan kaga ya faɗi sifar shugaba adali.
Na'am.
Ya ce sharrin mutane a gurin Allah shine shugaba ja'iri wanda ya ɓace ya ɓatar.
Kuma ya ɓatar.
Shi ɓace yake kuma ya ɓatar.
Kuma ya ɓatar. Na'am.
Da ya zama ya ɓace ya ɓatar, zai raya sunna irin wannan shugaban. Ya ce fa'amata sunnatan ma'aluma, sanannen sunnan alkhatam sallallahu alaihi wa sallam sai ya zo ya kashe.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ya raya bid'o'i da aka bari.
Na'am.
Imam Ali yake cewa wallahi hakika na ji manzon Allah yana cewa ranar kiyama za a zo da wannan shugaban da ya kashe sunna, ya raya bid'a, baya da mai taimako, baya da wanda zai nema mishi wani hanzari.
Bid'a, na'am. Uzuri. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala zai jefa shi wutar jahannama, za a ringa juya shi kamar yadda ake juya wannan abin da ake niƙa da shi.
Reda. Na'am.
Ya ce hakika ne ina tsoratar da kai da Allah, wato ina haɗa ka da Allah, ka ji tsoron Allah, ka tuna danƙan Allah, ka tuna azabar Allah, kuma ka sani azabar Allah subhanahu wa ta'ala mai tsanani ce.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce haka kuma ina yi maka nasiha, kada ka zama shugaban al'umma wanda za a kashe shi. In an kashe shi ba wai kawai matsala ta tsaya daga kashe shugaban ba, daga wannan lokacin an buɗa ma al'umma kisa da yaƙi har zuwa kiyama ta tsayu.
Ta tsaya daga kashe shi ba shikenan. Na'am. Na'am. Tunda shi yana da 'yan goyon bayan shi za su dinga abin nan.
Daga wannan lokacin aka yi kisan, an buɗe kisa da yaƙi ila yawmil qiyama.
Ila yau. Na'am, kuma ka gan akan makalla gashi nan abun yana ta jaddada kanshi.
Mu zo mu kalli waƙi'u. Wannan abin da Imam Ali alaihi salam ya faɗa, abin da ya auku.
Na'am.
Kuma har yau illa kawai kowa da wani zari'a da sunan wannan kafiri ne ya zagi sahabbai a kashe shi.
Har gobe. Na'am, da wani
Tun a wannan lokacin ake ta yadda da ba a yi wannan a wancan lokacin ba, da al'ummar musulmi ba su shiga wannan musibar ba.
Na'am. Da wannan bai faru ba. Na'am.
In muka yi magana a ce muna wallahi tallahi tarihi ne. Hey wallahi maulana, aikin da ya auku a wancan lokaci har yau jinin al'ummar musulmi suna girba shi.
Shi yake maimaituwa.
Ka daina magana wai sallolin mu an canza.
Na'am.
La la la, ka aje wannan. Har yau jinin al'umman musulmi, kisan su da ake yi da lalacewar mu da rashin ci gaban mu da muka dawo muna faɗa da juna yana da alaka da wancan zamanin.
Na'am.
Kuma duk abin da za a yi matuƙar ba a koma asalin matsala aka warware ta ba, walai har duniya ta tashi matsala ɗin nan ba za ta warware ba.
Aka warware ta ba, na'am. Na'am.
Hanyar warware matsala ba shine in an yi saɓani an yi kuskure ba a zo a ce a gafarci juna a ci gaba da aiki ba. Wallahi tallahi wannan yana warware matsala amma na wani lokaci.
Na wani lokaci ne. Asalin mushkila ya kamata a tumɓuke ta.
Asalin matsalar tana nan ba a warware ta ba, ba a bari aka tattauna ta ba, an ce a rufe a yi haƙuri a wuce.
Na'am.
Wasu za su iya haƙuri su wuce, amma nan gaba wasu za su dawo su sake tada ta.
Wasu za su zo su tadda ta sosai.
Ta yadda da a ce magabatan nan sun yi mana adalci, sun yi mana insafi, sun taimake mu tun a farko su warware kadiyan nan.
Sosai. Sosai, sai kowa shi huta.
Amma malaman nan haka suka riƙa janta ila yau haza da nake wannan maganar. Malaman nan ba su warware ta ba, ba a shirye suke su warware ba, ba a shirye suke su bari a warware ba. Kuma wallahi ko sun zo an ce a zauna lafiya a menene a ci gaba, wallahi za mu zauna lafiya mu wuce wallahi, amma jikokin mu in suka dawo suka sake karanta littafi wallahi sai sun sake tada ita.
To ce amma in suka zo
Kuma wallahi ba ran da za a daina maganan nan sai ran da malaman nan suka zo suka ji tsoron Allah suka warware ma al'ummar musulmi waɗannan rudanin da wannan sabanin, sannan za a zauna lafiya.
sosai, su ma a zo a zauna da su. Na'am.
Wa illa wallahi ko an rufe yanzu an zauna a ce a kashe a kashe kun kashe, wallahi gobe bayan shekara 100 za a sake samun wasu su ce wallahi wannan matsalar ya kamata a sake buɗe, wallahi waɗannan da aka kashe wallahi an zalunce su, zai su sake tada ta.
Tabbas. Ya kamata a jaddada ta. Sosai.
So hanyar warwarewa ba shine rufewa ba.
A zo kuma a yi duk abin da za a yi.
Ku zo ku buɗe matsalar nan ku gaya ma al'ummar musulmi, mutane su zama ala basira.
Sosai.
Kuma daga wannan lokacin wallahi za a daina kashin mutane, za a daina wannan sabanin, za a daina wani ɗan kaza ne, wani ɗan kaza ne, abin nan akwai shi ku tabbatar da shi, babu ku zo ku kore shi a ilmance.
Tabbas.
Assalamu alaikum, an huta.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam yake cewa daga wannan lokacin za a buɗe hanyar kisa da yaƙi ila yawmil qiyamah har zuwa kiyama ta tsaya.
Kuma tsakanin musulmi da musulmi.
Musulmi da musulmi.
Na'am.
Malam Musa.
Akarmakalla.
Sai Ibn Taymiyyah sun ce mana Imam Ali da ya zo kawai takobin shi ya dora, su a suka buɗe hanyar dora takobin Imam Ali.
Tun daga shi ga abin da yake faɗi.
Kuma da mi aka fake aka kirkira ma Imam Ali alaihi salam yaƙi? An kashe Khalifa Usman.
Da wannan matsalan dai ita dai ce aka ce halifan manzan Allah ne, fansan shi za a ɗauka, fansan jinin shi za a ɗauka.
Da wannan matsalar aka kirkira, ita ce dai wannan da kuke waye samar da ita. Wannan waye faɗi? Alkamilu fi tarikh.
Na'am.
Marubucin littafin shine da wanda muka faɗi, littafin da kuma muka yi ishara da nuni ya zuwa gare shi, jizi'i na 3 shafi na 44.
Na'am, akarmakallah.
Waɗannan malaman suka ce idan muka yi la'akari da wannan ibara ɗin ta Imam Ali alaihi salam, Yana nuna mas'ala ɗin ba ta da wani alaƙa 100% ka ce kawai iya mas'ala ce ta kuɗi.
ta wai kuɗi wancan da Na'am. Wuce haka nan.
Suka ce ko da akwai wannan matsala ɗin, amma wannan ibara ɗin da malaman tarihi suka ruwaita mana ta Imam Ali alaihi salam yana nuna matsala ɗin fa ta wuce maganar mujarradin matsalar kuɗi.
Na'am. Alaihi salam, na'am. Na'am. Tunda daga cikin maganin raya sunna da guje ma bid'a matruka da wannan da wannan.
Da kashe bid'a. Wannan kaga Imam Ali in ya zama matsalar kuɗi ce, me fa'idar Imam Ali alaihi salam ya zo yana wannan magana ɗin?
Ba bukatan wannan magana. Na'am.
Ba fa'ida.
Bai da alaka da wannan.
Bai da wani alaka da wancan.
Sosan gaske.
Wannan yana nasiha ne akan wani abu da bai da alaka da abin da waɗanda suka aiko shi suke magana.
Wannan yana magana da abin da yake da addini shi ne shari'a ne.
Wannan lazimi yana nuna cewa masu wannan daga cikin abin da suke ƙoƙari shine suna ganin cewa matsala ba wai iya ta kuɗi ba ne, lala ƙadiyar tana da alaka da waɗannan ibadun da aka canza.
Na'am. Na'am.
Wannan ni ba ina cewa wai binciken waɗannan malaman daidai ne ko ba daidai ba ne, lala ne ina faɗin binciken da suka yi ne, kuma binciken nan sun aje shi, suna buƙatar a yi musu naƙadi da gyaran fuska a tabbatar da cewa ba daidai ba ne.
Na ilimi kuma.
So kaga ba buƙatar a wal Allah ne ce Judi kafiri ya je ya nakalto muna, la wallahi ba Judi yayi wannan binciken ba, ni ina yi muku tahlilin abin da suka faɗi ne. Kana ganin abin da suka faɗi ba daidai ba ne, zo ka ruguza shi akan asasin dalili da hujja.
Na'am. Sosai.
Wannan la mushkila. Kuma wallahi ka taimake mu, kuma ka taimaki al'ummar musulmi.
Sosai.
Kuma masu wannan binciken wasu daga cikinsu har yanzu suna raye. So in kai iskala za a iya ɗauka a kai musu a ce ga wani wanda ya iskali ku ba shi amsa, sai su ba shi amsa mana.
Na'am. Eh, su an sami shi, na'am.
Wannan ƙarina ta farko. Suka ce saboda haka wannan yana ƙarfafa mana shakkan mu cewa lalle ya kamata shakkar mu ta ƙara ƙarfi fa.
Na'am. Na'am.
Wannan mas'alar fa ta wuce mas'alar kuɗi fa.
Na'am. Na'am. Daga wannan jawabin da Imam Ali ya yi.
Daga wannan na farko muka yi la'akari da muƙaddimomi da suka gabata, muka zo muka kawo wannan jawabin na Imam Ali alaihi salam wanda shine wasiɗa gada tsakanin masu kisa da wanda aka kashe.
Na'am.
Muka yi la'akari da kalmomin da ya yi amfani da su. Wannan yana nuna kadiya ba fa kadiya ba ce ta kuɗi ba.
Na'am.
Suka ce muka zo muka ƙara ba gaba, mu zo mu binciki wasu manyan sahabbai daidai da yadda malaman tarihin nan suka ruwaita mana.
Na'am.
Tunda littattafan tarihin nan suna nan an rubuta an aje, wasu sun ɓoye, wasu sun ƙi kawo ƙadiyar gurin da take da alaƙa, wasu sun kawo ta a cunkushe a sakaice ta yadda kana da buƙatar ka girmama hankalinka kafin ka fahimta.
Sosai kuma suna na'am. Amma a sakaice, na'am. Kafin ka fahimci me ake so a ce.
Ba wai kaga suna tafiya suna aje menene.
Na'am.
Shi yasa da yawa akwai malaman da wallahi wasu abubuwan sun san ba daidai ba ne, illa kawai yanayi ne yasa su akwai buƙatar a rubutansu su cakuɗa daidai da ba daidai ba, saboda bayan Allah su fito masu girmama hankali su fito da daidai.
Na'am. Na'am. Da ba daidai. Na'am.
Ni ba wai ina cewa waɗannan mutanen sun fito da daidai ko ba daidai ba, la la la, ni ba wannan bahasi ba, ni ina faɗin usulubin da malamai suka bi ne.
Sosai. Na'am.
Cakuɗa daidai da ba daidai suka yi ba a rubutunsu, alhaƙu wal insafu.
Sosai.
Wannan malami na gaba, ko haska mana ibarar shi, yake cewa Imam Ali alaihi salam ya yi ma Khalifa Usman nasiha.
Na'am. Na'am.
Daga cikin yake cewa kuma ba Imam Ali kawai ya yi magana ba, gashi nan da jan rubutu. Ya ce wa qala lahu Talhatu innaka qad ahadathta ahdathan lam yakun an-nasu ya'hadunaha ya'hadunaha.
Na'am. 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 Na'am.
فقال عثمان ما أحدثت حدثا ولكنكم تفسدون علي الناس وتعلمون.
Na'am. Na'am.
Wani malamin sunnan yake cewa bayan Imam Ali alaihi salam daga cikin waɗanda suka yi ma Khalifa Usman nasiha akwai Talha.
Na'am.
Kaga yanzu Talha shi kuma zai ba mu labari ya fahimci ƙadiyya ɗin.
Na'am.
Ya ce Talha ya ce ma Usman innaka haƙiƙa kai.
Na'am.
Kaga ya fara da inna ka, yana ta'akidi lalle kai qad ahdatha, tabbas tabbas ka zo da menene abubuwan da suke al'ummar musulmi ba su saba ganin su a addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba.
Yana ta'akidin magana, ƙarfafa magana yake. Na'am. Na'am.
Nan gaba zan kawo ta alikin da suka yi, amma su a haka suka fassara wannan ibara din. Nan gaba zan kawo ƙarinonin da suka kawo. Suka ce lallai kai ka zo da sababbin abubuwa ne A addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda ba shi mutane suka sani ba.
Wanda mutane ba su san ba su Na'am. Ga abin da suka saba da shi.
Faqala Uthman, sai Usman yake cewa lala, ni ba wani abin da na so, kawai ku ne dai kuke so ku ɓata mutane, ku tunzura mutane a kaina.
Na'am. Na'am.
Wannan kaga muka yi la'akari da magana Talha, shi Talha yana hakaito mana cewa menene abin da yake cima mutane tuwo a ƙwarya,
Tuwo a ƙwarya, na'am, sha'anin addinin su.
shi sha'anin addini.
Sosai.
Illa kawai shi Khalifa Usman daidai da yadda nan shi ya nuna cewa shi ba wani abu da ya yi.
Na'am.
Wannan suka ce ƙarina ce mai ƙara ƙarfafa muna cewa wallahi ƙadiyar waɗanda suka yi, sawa'un muna cewa wai daidai suka yi ko ba daidai ba, mu muhim, amma dalilansu na yin aiki ba matsala ba ce ta kuɗi ba.
Na'am. Na'am.
Ko haska muna wani malami ne, Ansabul Ashraf, marubucin littafin Buladari ne.
Na'am.
Buladari ne, wafatinsa shekara ta 279, ta hakikin Suhail ne da Riyadh, bugun Darul Fikir Beirut ne, bugu na farko shekara ta 1417 wanda ya daidai da 1996 miladiya.
Na'am.
Littafin yana da juzu'i 13, juzu'i da 5, shafi na 533.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan malaman suka ce wannan ibara ɗin tana ƙara ƙarfafa mana cewa lallai akwai buƙatar a tsananta bincike.
Akan kalla. Sosan gaske.
Suka ce wata ibara mai ƙarfafa wannan wacce ta fito daga shi Talha ɗin, ba haska mana wannan ibarar.
Mhm. Mhm.
Ya ce bayan Imam Ali alaihi salam ya yi magana, ثم تكلم طلحة بن عبيد الله فقال يا عثمان إن الناس قد سفهوك وكرهوك لهذه البدع والأحداث التي أحدثتها ولم يكونوا يعهدونها، فإن تستقم فهو خير لك، وإن أبيت لم يكن أحد أضر بذلك في الدنيا والآخرة منك.
Na'am. Na'am. Mhm. Dunaha. Na'am. Fa huwa khairun lak. Na'am.
Wannan malamin sunna ya ce daga cikin waɗanda suke matsala Khalifa Usman magana kafin a kashe shi, suke gaya mai matsalar mutane, akwai Talha wanda aka yi magana za a ce yana daga cikin
Mhm. Na'am. Na'am. Kuma masu neman jinin shi.
kuma a cikin manya-manyan sahabi, ba sahabi ba ne ɗan ƙarami.
Na'am.
Kaka goman da aka yi ma bushara da aljanna.
Yana ma cikin goman da aka ma albishir da aljanna. Na'am.
So kaga Imam Ali na farko ya gaya mana, yanzu mai bushara da cikin mai bushara da aljanna na biyu yana ba mu labari daidai da yadda waɗannan malaman suka faɗi.
Na'am. Sosai.
Ni ba na cewa wai dole haka ne ko ba haka ba ne, lala malamai su fito su yi mishi na kaji, su yi bahasi na ilimi, la mushkila a ciki.
Sosai. Na'am.
Yake cewa ya Usman, haƙiƙa mutane sun ƙika, sun wautar da kai, me yasa? Saboda waɗannan abubuwan da kake ƙirƙira,
Na'am.
waɗannan bidi'o'in,
Suna ganin ba haka ya kamata addinin ya zamanto ba.
wannan saboda waɗannan bidi'o'in da kake ƙirƙira
Na'am.
da abubuwan da sababbi da ka kawo musu waɗanda ba su samu, ba su san da waɗannan abubuwan ba.
Na'am. Mhm.
Kaga ko dai a ce sahabbai ɗin nan da 'ya'yan sahabbai ne 'yan ƙanƙamo ne, ba sa so a ci gaba, a kawo ci gaba, a kawo sabon al'amari, ko kuma la matsala fa ba matsala ba ce ta ci gaba, wa illa da ya zo ya yi ruwan kuɗi, masoyi da 'yan adawa kowa ya bashi, ba wanda ya ci kaso da bakon abu.
Na'am. Na'am. Kowa ya samu, na'am. Mhm.
Wannan yana nuna akwai wasu abubuwa da suka auku su ne baki,
Mhm.
wanda ya zama mutane tare da yayi wannan ruwan kuɗin, amma mutane suna ganin cewa ba sa son shi. Wannan daidai da wannan ibarar da wannan malamin sunan ya faɗi ne, yana ta halili ne yan uwa masu kallon mu, ba judi yake faɗi ba, ba wani malamin da a gidan shi ba waɗannan littattafan.
Na'am. Eh, na'am.
In ma babu, ka hau Allah yanzu ka shiga internet wala ka buga waɗannan littattafan suna zuwa.
Yanzu zai mutu sai ya kai gare shi ma.
Wala zamani ya wuce da za a ce ƙarya ne babu a littafi. Ka hau internet ka buga waɗannan littattafan da za su zo. Wannan ibarun za ka gansu, ba ni na kirkire su ba.
Sosai.
Ma malami bai da su ya shiga internet yanzu akwai malam, akwai Ayatollah Google, malam ya bashi labari, ko akwai Shehu Google wallahi wanda ya tattara dukkan littattafan nan malam.
Mhm. Ya bi Ayatollah Google. Na'am. Sosan gaske.
Ba wani abu ba ne da yanzu a wannan zamanin babu ba.
Na'am. Mhm.
Yake cewa da waɗannan abubuwan da ka kirkira, ya ce wasu abubuwa ne da mutane ba saba da su ba.
Na'am.
In suka daidaita aka daina kirkira su, zai zama alkhairi a gare ka. Wannan da Allah dan annabi yana da wani alaka da maganar ba mutane kuɗi.
Na'am. La. Ko kaɗan bai da alaƙa da maganan kuɗi.
In kuma ya zama cewa baka gyara su ba, wannan wani abu ne da zai cutar da kai duniya da lahira.
Na'am. Na'am.
Wannan yana da matsala, ba matsala ba ce menene iya ta kuɗi ta duniya ba, lala matsala ce da za ta bi shi lahira.
Na'am, wuce nan za ta bi shi har lahirin shi. Na'am.
Wannan wani malamin sunna ne, Yake faɗar wannan maganar.
Na'am.
In kufuri ne ku daura mishi. Sunan littafin ku haska mana, Al-Futuh, marubucin littafin Abu Ahmad Ibn A'tham ne. Ku haska mana sunan littafi ɗin.
Na'am.
Wafatinsa shekara ta 314. Kaga ba wasu mutane ne da aka yi su a yanzu yanzu ba, a wannan lokacin ba.
No, suna cikin salaf.
So yawa, so ku haska mana sunan littafin ɗin. Ta hakikin Dr. Ali Shairi ne, bugun Beirut, Darul Adwa ne, bugu na farko shekara ta 1411 wanda ya daidai na 1991, juz'i na biyu, shafi na 395.
Na'am. Na'am. Na'am.
Waɗannan malamin suka ce wannan sahabin na biyu yana ƙara samu na shakka akan cewa kaga ya kamata lalle fa a ƙara bincike, saboda wannan ibara ɗin tana kusantar abin da Imam Ali alaihi salam ya yi muna ishara da nuni.
Na'am. Mhm. Alaihi salam. Mhm.
Suka ce bari mu zo mu kalli sauran sahabbai. Suka ce daga cikin manya-manyan sahabbai akwai Zubair.
Na'am.
Kaga an aka ce Ɗalha da Zubairu ya yi kama da a ce Hassan da Hussein.
Dama Zubair da Husaini. Na'am.
Bari mu zo mu tambayi Zubairu mu ji shi kuma me zai faɗa.
Na'am. Shi ma dai yana cikin zababbun da ya waɗancan.
Yawa, kaga so ya ce wa rawau aidan, ku haska mana wannan ibara, anna Zubaira kana yaqulu uqtuluhu faqad baddala dinakum.
Na'am. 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 Na'am.
فقالوا إن ابنك يحامي عنه بالباب.
Na'am.
فقال ما أكره أن يقتل عثمان ولو بدأ بابني.
Na'am.
Wannan malamin yake cewa malaman tarihi sun rawaita cewa Zubairu yana cewa uktuluhu, ku kashe shi.
Mhm.
Me yasa za a kashe shi Zubair? Ya ce faqad baddala dinakum, ya canza addininku ne.
Na'am. Tofa.
Wannan kaga ba yana maganar cewa ya kawo mana harkar kuɗi ko dukiya, la la la, bahasi yana da alaka da menene?
Dukiya ne ko menene? Na'am. Da addini ne.
Addini.
Na'am.
Yace faqad baddala dinakum, haƙiƙa ya canza addininku.
Na'am.
Faqalu, suka ce ya za a yi mu kashe shi alhali ɗanka yake bakin ƙofa yana kare shi? Ya ce ba na damuwa a kashe Usman ko da za a fara da ɗana.
Na'am.
Wannan ni ba na cewa wai dole Zubairu ya faɗa ko bai faɗa ba, lala, malamai suka rubuta suka aje.
Malamai kuma su suka naƙalto shi. Na'am.
A zo a yi bahasi, a yi tahalili, kuma a zo a warware wannan matsalar a aje. Shine wannan zai sa idan 'yan baya suka zo in ma sun tada ta, za a ce an taɓa buɗe wannan bahasin a Alwilaya, kuma an buɗe bahasin, malamai sun tabbatar da ilimi, an warware ta.
Ba za a tada wannan rigimar ba. Ga kuma natijan da aka kai gare ta.
Kar ku ƙara tada muna zaune tsaye.
Shikenan.
Wa illa wallahi tallahi, matuƙar malaman nan ba ko kafin da shi ne suke wa mutane ruwa ba, matuƙar akwai waɗannan a littafan al'umman musulmi mutane suna karantawa, wallahi har duniya ta tashi ba za a daina tambaya ba.
Na'am. Sosai.
Hanya ba shine kufuru shirku a kashe ba, a rufe a zauna lafiya, balla a zo a warware matsalar nan, ko ku tabbatar ko ku warware.
Tunda abu ne da yana da alaƙa da addinin al'umma.
Wallahi yau in kun fi ƙarfin mutane kun hana wasu magana, wallahi nan gaba ba ku san yadda ayyamu za su zo ba.
Sosai. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas.
Bainan nas.
Ta yiwu ya zamanto goben waɗanda ake mazlumai yau gobe su ne.
Ina jaddadawa, ni ba na cewa wai abin da waɗannan malaman suka faɗa daidai ne, kuma a malaman su ki fitowa su faɗi gaskiya, shi yasa waɗanda ba su san bihin basira ba suke tada ma mutane fauda da dajja.
Na'am.
Kuma matuƙar malamai ba su ɗauki aikinsu ba na warware kowace ƙadiyya ba, wallahi har duniya ta tashi jahilai ba za su daina aikin malamai ba.
Mhm. Tabbas haka ne.
Wannan ƙa'ida ce ta rayuwa.
Na'am.
Lokacin da ruwa ya zo, Malam Mustapha, ba a yi ma ruwa hanyar wucewa ba, wala dole wa kan shi hanya.
Na'am. Dole ya bugi duk inda zai.
Malamai ba su yi aikin su ba, wala dole jahilai su sa rigan malamai, daidai da ba daidai ba, su yi ta rabon kafin da shi nan da kashe al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da raba kansu kullum.
Na'am. Su yi duk abin. Wallahi su yi ta fatawan zubar da jini.
Wallahi malam, mai ta rigimar faɗin mutanen da suka gabace mu shekaru masu yawa, malam.
Na'am.
Gwamnati ba ta yi aikin ta ba, wala dole al'umma su ɗauki aikin gwamnati, malam.
Sai san gaske.
Likitoci ba su yi aiki suka yi aikin su bala dole banda ba likita ba ya zo ya ce ku rinka haɗa magani kaza, ku haɗa magani kaza, malam, ya ta kashe mutane, malam.
Eh.
Wannan matsala kowa yana fama da ita, malam.
Wanda ko Sai san gaske a karan.
Ban san ko na cinye lokaci ba, Malam Mustapha.
Lalle ana ce mana lokacin mu ya abu na insha
Malam Mustapha, bari mu takaita da wannan. Ban so wannan zaman, na so in gama komai da komai a wannan zaman, amma ma al'asafi shadidu dole sai mun je sati mai zuwa a haska muna ina ya zo sharhin Nahjul Balaga na Ibn Hajar al-Adid ne, ba Mu'tazili, wafatinsa shekara ta 656, da hakikin Muhammad Abu Fadl Ibrahim ne, bugun Daru Ihya al-Kutub al-Arabiyya ne.
inna insha Na'am.
Littafi yana da juzu'i 20, juzu'i na 9, shafi na 36. Na faɗa na karawa, ni ba na cewa binciken su daidai ne ko ba daidai ba ne, la, ni nakaltuwa nake yi. Naqilul kufri Laisa bi kafirin.
laisa bi kafir. Na'am. Muna godiya sosai akan kala, Allah ya saka da alkhairi. To masha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan shi wannan shiri ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo kuma lokacin naku ne domin ku kira ku ba da taku gudunmuwa ko kuma gyaran fuska. Insha Allah a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Alamomin bayyanar Imam Mahadi hujja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
A farkon duka lamari na fara shi.
Hujja.
Sunan Allah Al'azizu ne gashi.
Hujja.
Akan komai shi yake da ikon shi.
Hujja.
Na kan fawwala duka lamura gun shi.
Hujja.
Cikin dakarun Imamu Musa na zamo soja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
Salati adadi na duka sunaye.
Hujja.
Halittar sarari da wadda ke ɓoye.
Hujja.
Ga manzan Allah da duka alaye.
Hujja.
Waɗannan da ya siffata da jirgaye.
Hujja.
Kalifofin annabi safina tun naja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
Tsaya ga wata magana ta Hausawa.
Hujja.
Wajen tuya albasa tana sawa.
Hujja.
Kamshi mai daɗi ya ringa tasowa.
Hujja.
Imamu kwamen dole ne na sanyawa.
Hujja.
Da Sayyid Alikam na mai dakarun soja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
Mu duka domin mu gaida mai girma.
Hujja.
Baban Asma Bodiye mazan fama.
Hujja.
Ina miko jinjina ta ban girma.
Hujja.
A guna yau dole ne na duka ma.
Hujja.
Dan kayi rubutu akan zuwan Mahadi hujja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
Ku zo mu tafi duk maza da matanmu.
Hujja.
Mu gaishe da majingina kwamandanmu.
Hujja.
Da ke bayar tarbiya ta ruhinmu.
Hujja.
Abin alfaharinmu shugaba gunmu.
Hujja.
Ilahi Shek Zakzaki ka kare shi daraja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
Ga duk mai nazari akan kasidata.
Hujja.
Salon amshi da na baiwa wakata.
Hujja.
Ya bayyana motar ina na saitata.
Hujja.
Ina masana sai ku zo ku daidai.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuma yanzu kamar yadda aka sani lokacin ku ne. Akar makalla, yanzu lokacin masu kallon mu ne insha Allah.
Da rai da lafiya, sati mai zuwa za mu kammala abin da waɗannan malaman suka faɗa, binciken su ya kai su zuwa gare shi.
To insha Allah, Allah ta'ala ya nuna mana. Muna da sako daga Ahmad Yakubu kenan, yake cewa assalamu alaikum Mustapha da Malam Judi, ina muku gaisuwa tare da jinjina, don Allah a riƙa turo muna wannan karatu. To insha Allahu Malam Ahmad, waɗanda suke kula da ɓangaren, insha Allahu in suka gani za su tura muku sauran karatuttukan. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allahu sai kuma saƙonmu daga wannan ɗan uwa ba suna bisa namban shi kenan daga Najeriya, wanda namban shi tana ƙarewa da 4614, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, a taimaka. To muna godiya sosai malam da wannan saƙon, Allah ta'ala ya ba da lada.
To insha Allah sai kuma saƙonmu daga Sadiq Umar Sokoto, ya ce assalamu alaikum Malam Mustapha, sannu da ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi. Wanda yake cewa kuma don Allah isa mishi saƙon gaisuwan shi ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. To Malam Sadiku, Malam ya ji saƙon gaisuwanka, muna godiya sosai kuma Allah ya ƙarfafi zumunci. Sai saƙo da to muna tare da Umar Badarawa. Assalamu alaikum Malam Umar, barka da warhaka.
Babana, barka da ƙoƙari.
Barka Malam Umar, ya ibadodi, ya al'amura?
Kai, sannun ku da ƙoƙari.
Muna godiya sosai Malam Umar.
Malam Yusuf Judi, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai malam, ina
Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya ƙara hasken makaranta.
Ilahi bi jahi Zahra salamullahi alaiha.
Da farko dai tukuna ina addu'a ga malamin mu, jagoran mu, hasken wannan tafiya tamu.
Na'am. Na'am.
Malam Ibrahim Yakubu Zakzaky, Allah ta'ala ya ƙara mashi lafiya kuma Allah ya ƙara shi Kashe azzalumai.
Ilahi. Ilahi, ilahi.
Malam Yusuf Judi, gaskiya inda ba dun karatu ba da kuma bincike.
Na'am.
Gaskiya an shiga kwaba kuma an yi kwaba.
Sosan gaske.
Malam Yusuf, mu gaskiya abin da ake ta gaya mana cewa Imam Ali ne kurun ya sa aka kashe shi
Usman ɗin kenan. Na'am.
Wannan shi ne kurun abin da ake gaya mana kenan.
Na'am.
Sayyidina Ali shi ya kashe Usman, shi ya sa dole a nemi jinin Sayyidina Usman a abin nan a kashe Imam Ali.
Na'am.
Amma yanzu wannan bincike da ake yi gaskiya ya dawo da hannu agogo baya.
Sosan gaske.
Musamman abin da karatun da aka yi na ƙarshe cewa Zubairu yake cewa ya baddala addini. Duk da dai Malam Yusuf Kaje Judi ba kai ka karanta ba.
Eh, nakaltuwa nake yi malam.
Tambaya nake so ne.
To bismillah Malam Umar.
Gaskiya ne.
Na'am.
Shi Imam Ali ne ya kashe, ya sa kashe Imam Hussein, ya sa kashe shi Sayyidina Usman, ko kuma wane ne ya sa kashe shi?
To insha Allah Malam Umar.
Wannan tambaya ce a ƙarshe. Don Allah dan ƙara mana bayani kaɗan Malam Yusuf.
To insha Allah.
Muna godiya sosai.
Allah ya ƙara suke.
Godiya muke yi Malam Umar, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah akar makalla muna da sako daga namba 1865, ya ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, barka da ƙoƙari. To muna godiya sosai malam da wannan sako, Allah ya ba da lada. Sai sako daga Murtala daga Sokoto kenan. Assalamu alaikum Malam Judi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kyauta. Muna godiya sosai Malam Murtala. To muna tare da Malam Halidu bisa layi. Assalamu alaikum Malam Habib, barka da warhakan.
Assalamu alaikum salam.
Malam Habibu, ya ƙoƙari?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Habib, barka da.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Malam Habibu, ka ji mu ta waya.
La wala Allah zai kila network ba network.
Malam Mustapha, ko ka ji na?
Bismillah, mu muna jin ka.
Bismillah.
Muna jin ka sosai.
To Malam Mustapha, ina son a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Sheikh Yusuf Bayar Judi da Umar Judi.
Malam yana ansawa sosai.
Allah saka da alkhairi.
To masha Allah, da kuma wannan ruwan hujjoji da ake mana na kan faɗi kwarama.
Na'am.
Da ake wa magana, akwai waɗanda nake so in yi magana a kansu, waɗanda yanzu haka na san suna sauraron malam kuma har suna tsayawa da biro takarda su yi jotin ɗin abin da malam yake faɗi, amma abin haushi shine sai su koma gefen kuma suna raddi. Duk da wannan adalci da Alwilaya ta yi na irin wannan fili da ake bari na mutum ya kira.
Na'am. Na'am.
Ko da satin da ya gabata ne aka yi program, to kana iya kira wannan sati ɗin raddi ne ko kuma wani ƙarin bayani ko wani abu da ya kamata ka yi.
Sosan gaske.
Wallahi suna jina don babu program ɗin da Sheikh Judi yake wanda yake wuce su.
Na'am.
Saboda haka ba raddi a masallaci ake yi ba, sai su dawo su kira irin wannan lokaci su yi raddin.
Tabbas, inda aka yi a faɗi ma duniya su ta jiya sosai.
Fatan kuma Allah ya tashe ku lafiya, Allah ya ƙarfafa ku, Allah ya taimake ku, Allah ba mu.
Bijahi Zahara salamullahi alaiha. Malam Habibu, muna godiya sosai. To insha Allah ana ce muna akwai wani malami bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullahi malam, barka da warhakan.
Hello?
Oh, ai, barka malam, ya ƙoƙari?
Hello, sir.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To malam, ka rage sautin TV sai ka ji mu ta waya, ka hudda sautin TV.
Sunana Gambo Jimeta.
To Malam Gambo, barka da warhaka.
Malam Gambo, Barka da warhaka.
Yawwa, ina gaida malam.
Na amsa sosai malam.
Malam yana amsa.
Hujjatul Islam wal Muslimin. Hello?
Hello, muna jin ka Malam Gambo.
Bismillah, muna tare da kai.
Yawwa, ina so in yi wata tambaya ne ga malam direct. Tambaya na shine, na ji wata kaset ɗazu.
To, Allah ya sa
Na ji wata kaset ɗazu, yan suna ta magana akan cewa wai Imam Ali da kansa ya yi magana akan cewa wai kar a zagi Muawiya. Mun ji labari ko ba komai, malamanmu na cewa, hadda malaman 'yan sunna suke ka cewa wai yana zagin Imam Ali ko yana sa a zagi Imam Ali a duk huɗuban da za a yi don ya bata Imam Ali. Ya kuma aka yi Imam Ali yanzu ya ce wai ya hana duk mabiyan Ahlul Baiti su zagi Muawiya? Ya aka yi Imam Ali yanzu ya dawo ya ce wai kar a zagi Muawiya, duk wani ɗan shi'an da ya zagi Muawiya to ba ɗan shi'a ba ne, ba ɗan Ahlul Baiti ba ne? Ina aka samu wannan? Malam, ka taɓa karo da wannan hadisi?
To insha Allah malam zai amsa.
Malam, zan baka Insha Allah malam, zan ba da amsa.
Zai ba da amsa. Insha Allah Malam Gambo, muna godiya sosai.
So, kafin a ci gaba ya kamata in ba da amsar wannan tambayar.
To insha Allah, bismillah, kar ya zamto
minti 2. Shi a zamammakin da suka gabata, musamman a shiri din sauran Imam Hussein alaihi salam a mahangar salafiya, mun karanta hadisai da suke da alaƙa, kuma waɗanda hadisan da muka karanta a wancan lokacin, ko da yake ban tsaya ne bahasin isnadi ba, amma dai a makarantar mu la akalla na karanta cewa Allama Majalisi, al-Majalisi al-awwal. Alama kaga muna da majalisi Al-awwal, muna da majalisi Sani.
Muna da majalisi biyu ne. Asani.
Wani lokaci zaka ji suna majalisi ya ce wani majalisi, majalisi al-awwal ko sani, wanda ko kabarin sun kaje zaka tara su uku ne a ciki, akwai majalisi al-awwal, akwai majalisi sani.
Yawa. Ba tare da
So mun karanta ibara ɗin majalisi al-awwal wanda shine mahaifin mai sahibul Bihar al-Anwar.
Biharul Anwar, na'am.
Shi kuma mai biharu shine majalisi thani. So mun karanta ibara ɗin shi majalisi al-awwal cewa wannan hadisi ingantacce ne. Wannan da gaske ne, akwai hadisi da ya gangaro daga Imam Ali alaihi salam a lokacin da ya tarar da wasu sahabban nashi suna magana akan Muawiya, yake ce musu kada ku zama sabbabi masu zagi, kuma kada ku zama masu tsinuwa.
La'anin.
Yawa, ku ba aikin ku ne zagi ba, ba kuma aikin ku ne tsinuwa ba. Aikin ku shine menene?
Ku faɗi.
Ku faɗi gaskiyar me ya faru. Wannan shi ma saboda al'ummar manzon Allah su san menene ya auku. Wanda in muka je muka karwayoyin da na karanta a can baya, Imam alaihi salam ba wai kawai sahabbai a zagi wani sahabi ba ko me yayi ko duk wani abu da yake yana da kima da daraja a mahangar wani. So a makarantar mu haramun ne a zage shi. Ko da ko muƙaddara yanzu a ce wani yana bautar gunki ne, wannan gunki din mutum yana girmama shi, haramun ne mutum ya zage shi.
Tunda yana girmama shi,
Daga cikin falsafa dalilan rashin zagi din shine lokacin da ka zagi nashi Zagi naka.
zai zagi Allah. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah aduwan bighairi ilm.
Kaga waye janyo. So saboda haka a dunkule da gaske ne muna da shi, kuma ahlul baita abin da suka koya muna ba zagi, amma mu faɗi abin da ya Illa kawai wani lokaci abin da faɗin abin da ya auku shine wasu suke kira da zagi.
abin da suka aikata. Zagi,
Amma da gaske ne an ruwaito daga Imam Ali, kuma yana nan a littattafanmu, kuma kowa yana faɗa, Imam Ali ya ce kada ku zama sabbabin kuma kar ku zama la'anin.
Wala la'anin.
Ku ba masu zagi ba, ku ba masu tsinewa ba. Me aikin ku?
Ku faɗi abin da suke.
Gaskiya da dalili da hujja.
Kenan in akar makalla a cikin wannan amsan zai zamanto abu biyu ne: akwai bambanci tsakanin zagi da tsinuwa.
Akwai bambanci tsakanin zagi da tsinuwa. Zagi daban,
Tsinuwa daban, kowane wani abu ne da yake
Kowane a muhallin shi. Kaga Alkur'ani a ya tsitsine ma mutane, Malam Mustapha.
Sosai Sosan gaske, Qur'ani tsinuwa yayi, bai yi zagi ba.
A Alƙur'ani akwai tsinuwa, so kaga.
Sosai, insha Allah. Godiya muke a karmakalla. To insha Allah malam, da yake akwai saƙo, muna da saƙon Abdullahi Girgir Yobe kenan, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV a Hausa, mai gabatarwa, a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. To Malam Abdullahi Girgir Yobe, muna godiya sosai da saƙonka, Allah ya bada lada. Sai saƙonmu daga Mamar Umar, Mamar Ammar kenan. Assalamu alaikum Alwilaya TV, barkan ku da ƙoƙari. Malam, a miƙa min saƙon gaisuwa ta tare da jinjina ga Sheikh, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To Maman Amar, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sai saƙonmu daga Nasiru Tela Sokoto. Malam Nasiru yake cewa Mustapha, a miƙa min gaisuwa ta ga Malam Yusuf Judi, Allah ta'ala ya saka muku da mafificin alkhairi. To Malam Nasiru Tela, muna godiya sosai. Akwai wani mai kira Sifiyanu Abubakar. To Malam Sifiyanu, ita wannan namban da kuke kira namba ce da ake tura saƙo kawai. Akwai namban da aka rubuta ma domin kira. Kusan naga kuna ta kira, insha Allah muna godiya sosai. Sako daga Muhammad Rabil kenan, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, muna muku jinjina da wannan ƙoƙari da kuke yi, a isar min saƙon gaisuwa ta ga Malam Yusuf Judi. To muna godiya sosai kuma Malam ya jiya. Sai saƙonmu daga Baban Abdullahi daga Lafiya kenan, ya ce salamu alaikum, ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga malam tare da mai gabatarwa. To muna godiya sosai malam da wannan saƙonka. Sai saƙo daga Ibrahim Khalil daga Kano kenan, ce salamu alaikum Mustapha. To insha Allah muna tare da Bashir bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah Bashir, barka da.
An barka da, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah wallahi, da fata an wani lafiya.
Alhamdulillah, sai alkhairi, bismillah.
Alhamdulillah, Malam Bashir Almajiri dai Bashir mai dara Bashir daga Maradi, Jamhuriyar Nijar.
To insha Allahu
Dai ban ji.
Bashir daga Maradi, Nijar ke.
Ok, to malam.
Kuma Allah ma da malam gida lafiya.
To malam, na godiya.
Ilahi amin, ilahi amin.
Allahumma amin Malam.
Alhamdulillah. To wai ni abin da ke bani mamaki ga wa'an ga wahabiya wannan zamani. Su wai da inda malamai suka zo suka aza mambari suna wa'azi. Sun kawo gayan falalar Imamu Ahali. Shikenan sai a ce a'a. Shikenan sai a ce a'a, ai wannan malamin ya ware sama a da shi'a, ya ware sama a da shi'a. Wallahi wani malami ne nan ne nan, malamin ɗariƙa ne muke saurare. Da ya wa'azi ya duk ya gaggayi wannan abu ɗin Imamu Ali, kamar dai ya daidaita abubuwan da ahalin bai da abu.
To muna godiya sosai Malam Bashir daga Maradi, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah da fatan za a kira domin ka isar da saƙonka. To hakar makalla Ibrahim Khalil kenan daga Kano.
Yawa, Malam, wala Allah kafin ka ci gaba, in zai yi su a ban lokacin karanta shi riwaya din ta Imam Ali alaihi salam daga cikin gurin da ya zo, wala Allah in zai yi ku taimaka ku haska mana ibara din.
Na'am. Bismillah, malam.
Ya ce wa min kalamin lahu alaihi salam wa qad sami'a qauman min ashabihi yasubbuna ahla sham ayyama harbihim bisiffin. Inni akrahu lakum an takunu sabbabin. Walakinnakum law wasattum a'malahum wa dhakartum halahum kana aswaba fil qawli wa ablagha fil udhri. Kaga ba wai kawai Muawiya ba, suna magana akan menene? Suna zagin mutanen Sham A lokacin da ake yaƙin, ba wai ma lokacin da yaƙin ya riga ya wuce ba.
Sham, na'am.
Imam Ali da ya tarar da su sai ya ce inni akrahu lakum, ni bana so ku zama masu zagi. Me nake so? Amma ku sifanta ayyukan da suka yi. Ku ambaci yanayinsu, wannan aswaba fil qawli wa ablaga fil udhr. Wa qultum makana sabbikum iyyakum allahumma haqin dima'ana wa dima'akum.
Allah Allah Allah.
Kaga daga cikin falsafa ɗin, zagin yana warware matsala? La la la.
Bai warware matsala.
Zai janyo ai ta zubar da jini.
Wallahi
Amma zo faɗi me suka yi, sifanta ma mutane ga aikinsu. Ba ni na faɗi ba, a rubuce yake.
Su wannan mutanen ga abin da suka yi, na'am.
Mutane sun ga dama su karɓi, alhamdulillah. Ba su ga dama ba, la mushkila, su aji.
Kai ba naka bane.
La la, ba.
Lasta alaihim bi musaitir.
Innama anta
muzakkir. To insha Allah akar makalla, shi Malam Khalil shi ma dai saƙon gaisuwa ne, ya ce a miƙa mai zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi tare da dukkanin fatan alkhairi. To insha Allahu Malam Khalil, Malam ya ji wannan saƙon, Allah ya saka da alkhairi. Sai saƙonmu daga wannan namban ba suna 22 25 a ƙarshe kenan, ya ce daga Mai Jidda kenan. Salamu alaikum, ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga Malam Yusuf Judi. To insha Allahu Mai Jidda, muna godiya sosai da wannan saƙon. To insha Allah muna tare da Malam Yahaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da ya ƙoƙari.
Ya wala, barka da sannufa.
Bismillah malam, muna jinka.
Ina gaida malam.
Malam Malam yana
Ina godiya.
Ina son
Bismillah.
Muna ji malam, bismillah.
Muna jinka Malam Yahaya, bismillah.
Wala Allah zai yi akwai matsalar network, baya jin
Ta ya zamanto Malam Yahaya inda yake sabis bai da ƙarfi, sai ku ɗan gurgusa daga nan kenan insha Allah.
Eh, zai dan matsa daga nan, wala Allah kar ya zama bai gane gurgusa ba. Malam Mustapha.
Yawan ta haka sai ka ɗan matsa, da yake ƙwarashanci nake yi. To insha Allah girmakala. Sai wannan namban daga 7090 ya ce salamu alaikum, barkan ku da warhakan. To insha Allah muna tare da ɗan Lami direba, amma an ce wayan shi ya katse. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allahu malam, sai kuma wannan sako daga Umar Jibril kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ɗan Lami, barka da warhakan. To wayan Ɗan Lami ta sake katsewa, muna godiya sosai insha Allah. Muna tare da wannan saƙo na Umar Jibril, yake cewa assalamu alaikum, ina gaishe da malam da mai gabatarwa, wato Malam Yusuf Judi. To insha Allah ana ce muna tare da Malam Yusuf. Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam Yusuf, barka.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, akramakallah.
Barka Malam Yusuf, ya ƙoƙari?
Barkan ku da aiki, muna gaida malam.
Malam yana ansa sosai.
Godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Kai, muna jin daɗi, muna fahimta.
To malam, muna godiya sosai da bibiyan da kuke.
Kuma wallahi waɗannan mutane gaban da wani gabace ne suna fahimta sosai kuma suna bibiya.
To muna godiya sosai, Allah ya karɓa mana baki ɗaya.
Alhamdulillah, illa iyaka dai kawai abun nan da ake faɗa kamar da ita wa alwiya ta zama rana.
Na'am.
Wallahi suna sauraro, amma ba abun da suke ba su da abun faɗa, har ma sukan ce wa iyalansu kawai ku daina sauraron, ku daina kallon alwala, alhali kuma suna son sauraro, su suna hana su.
To fa.
Wannan kuma sai nuna mana tarihi take maimaita kanta.
Na'am.
Yayin da manzo rahama ma Qur'ani ke ce mana ake suna ce mishi la tasma'u li hadha al-Qur'an wal gawfi.
Na'am.
Saboda haka Allah saka da alkhairi, muka muna jin daɗi da wannan shirye-shirye kuma suna ji suna ganin ba su da wani hujja.
Muna godiya sosai kuma Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi da bibiya. Malam, an ce mana ƙasa ga minti 1 gare mu.
To Malam Mustapha,
A kuma Malam Umar Badarawa ya yi abin da ya ce a ƙara jawabi.
Malam Mustapha, insha Allah subhanahu wa ta'ala a zama na gaba za mu kawo iya abubuwan da suka faɗa insha Allah, wa la'alla daga cikin dalilansu, ko da ba mu ce wane da wane ba, daga cikin dalilan da suka kafa zai bayyana su wane ne suke ja gaba a gurin yin wannan kisa ɗin. So kuma abin da muke ƙara jaddadawa, ba dole sai mutum ya kira ba. Idan naƙadi suke so su yi mana ko gyaran fuska, su yi a ilmance.
Ko da audio ne su yi su turo muna, alkawarin Allah ne za mu sa audiyon a nan gurin.
Kuma za mu yi bahasi da shi.
Kuma za mu zo mu ba da amsa. Idan abin da suka faɗi daidai ne, za mu ce eh, mun yi kuskure a nan, ba mu fahimta ba, kuskure ne, hujjar su daidai ne. Ko ma ba mu faɗi ba, masu kallon mu da kansu za su iya tantancewa. Suna da hankali, akwai malamai masu kallon mu, so su taimaka su turo ko da a audio ne. Amma wannan kuwa a masallaci harigido wa wallahi ni ban ce kar ai ba a yi.
Amma dai bai da itibari.
Amma la yusminu wala yughni min ju'in.
Wallahi.
Wallahi wata rana har a cikin masallacin nasu za a samu wani ya tashi yana faɗi, malam.
Wannan tabbas.
Amma in tun yanzu suka taka makaratun birki, wannan yana nuna nan gaba ma an samu wani, in abin da yake faɗi ba daidai ba ne, zai
Za su iya. Malam, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kuma akwai saƙonni da yawa da ba a samu karanta ba, ina ba masu sakonnin haƙuri kasantuwar lokaci ya yi halin shi. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.